Malaman Musulunci sun fara tsokaci a kan maganar da mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya yi da shi da Bulama Bukarti, inda suka yaba masa, inda ya feɗe biri har wutsiya. Ku saurari babban malamin. Kar ku manta, idan kuka fara ziyartar wannan tasha mai albarka ta AA Boka, ku danna subscribe da ƙararrawar sanarwa.
Wannan hadisin fa Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. Allah kare mu ya tsare mu. Akwai wata magana da mataimakin shugaban ƙasar Najeriya yayi mai tsada a wata hira da yayi da shi da Subula Bukarti. Wannan maganar da mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima yayi, muna fatan Allah ya masa albarka, ya ɗaukaka sha'aninsa, ya kuma daidaita zuciyarsa, ya ɗora shi akan gaskiya da kare haƙƙin musulmai a ƙasar mu ta Najeriya. Yayi wata magana mai tsada ƙwarai da gaske. Shi yasa na maganar da yaren Hausa ya yi ta da wasu kuma tsarma wasu kalmomi na Turanci, amma sai na mai da ita zuwa ga harshen Larabci. Ba da shi da Bula Bukarti da wasu kusan su huɗu suke tattauna, ana masa tambayoyi, sai yake faɗar wannan magana da aka sai na tsinto ta, sai na rawaito ta, sai na rubuta ta, sai na dawwana ta, domin kowa ya ji ta ta masa amfani. Abinda mataimakin shugaban ƙasar Najeriya yake cewa, namliku kulla shay'in, ya ce mun mallaki komai a Najeriya. Ce namliku kulli shay, ce duk abin da ka sani, ya ce muna da shi. Wala alaqata lana bil faqri bi faqrin, ya ce dan Najeriya bai da alaka da talauci ko ta kusa ko ta nesa. A ce ga dan Najeriya talaka ne, ya ce ba mu da alaka da wannan. Arzikin mu ya wuce nan, abin da muke da shi ya kera nan. Yace abin da ya sa muke cikin talauci illa qillatal qana'ati, ya ce muna da mu 'yan Najeriya muna da ƙarancin qana'a, shugabanninmu ba su da wadatar zuci. Shine bayanin mataimakin shugaban ƙasa, wannan bayanin sa ne. Yace wa faqril qulub, ya ce kuma muna da talaucin zuciya. Masu madafan ikonmu, ya ce suna da talaucin zuciya. Wa qala, sai ya ci gaba da cewa yujadu min surraqil malil am fi Najeriya, ya ce za a samu daga cikin wanda suka saci dukiyar Najeriya man yasriqu ma la yastati'u istihlakahu, ya ce za a samu mutumin da ba zai iya kashe abin, ba zai iya cinye abin da ya sata ba fi salasa mi'ati am, ko da za a bashi shekara 300 ba zai iya cinyewa ba. Wannan babuli abin da ya faɗa da bakinsa kenan. Yace fa haza, ya ce wannan irin wa'annan mutanen da za su saci abin da ba za su iya cinyewa ba, laysat bi saraqatin, ya ce ba ma za a kira su da barayi ba, sannan ba za a kira abin da sata ba. Yace inna ma huwa junun, hauka ne kawai, kawai tsabar hauka ne. Bal huwa mard, ya ce kuma ciwo ne, amma nan gurin daidai nan da larabci faɗa abin, ya ce disease, ce disease, ciwo ne, ka saci abin da ba za ka iya cinyewa ba, ka saci abin da ba za ka iya ɗauka ba, ka saci abin da ya fi ƙarfinka. Mataimakin shugaban ƙasa ya faɗi wannan, ya ce disease, ciwo ne, mard. Sai ya ci gaba da cewa tara shaksan, ya ce za ka ga mutum daga cikin ɓarakin Najeriya bi arba'ati mi'ati biliyon, ya saci biliyan 400,000, biliyan 400,000. Ce mutum ɗaya a Najeriya ya saci miliyan dubu so 400,000.